Assalamu alaikum wa rahmatullah, guys. It is me again, Ibrahim IBFX. Barkanmu da sake haɗuwa cikin wannan tutorial namu na YouTube channel mai albarka da muke yi. So guys, kamar yadda muka sani, mun koro karatu, yau za mu tashi ba tare da ɓata lokaci ba karatunmu akan sell side liquidity da kuma buy side liquidity. So na faɗa muku cewa liquidity shi ba wani abu ba ne, kamar yadda muka yi wancan karatun na baya. So shi ma wannan sell side liquidity ɗin da buy side liquidity ɗin haka yake. So amma menene ta yadda za ka gane menene sell side liquidity, menene kuma buy side liquidity? Shi sell side liquidity iya faruwa ne ta abu biyu. Sell side liquidity shi yawanci misali liquidity da yake sama, misali kamar wannan, kun ga in aka shi kasuwar ta ɗauka, da ta ɗauki wannan liquidity, sai ta dawo ta tafi ƙasa ko. So wannan za mu iya kiran shi da sell side liquidity, SSL kawai, ba sai mu wannan ba. So idan kuma na ƙasa ne, kun ga wannan ai akwai liquidity wanda kasuwa ta ɗauka misali a nan a ƙasa. So za mu iya sawa buy side liquidity misali, kun ga wannan. So za mu iya sa B, ko kuma bari mu rubuta sunan shi full, buy side liquidity. So wannan na ƙasa shine buy side liquidity. Amma shi menene amfanin buy side liquidity da sell side liquidity? Misali, a yanzu nan gurin ka sami entry a wannan euro AUD ne misali. A dama bayan ka gwada kasuwarka, inda kake tunani za ka yi entry, misali somewhere around wannan order, kun ga wannan za mu iya kiran shi order block, za mu iya kiran shi order block wannan, ko kuma nan gurin za mu iya kiran shi breaker block, ko a duk wanda muka ɗauka za mu iya wannan. Kuma za mu iya kiran wannan candle ɗin na ƙarshe, wannan ma dai koren candle ɗin, tunda ya fi wancan tsayi, shine order block. So misali idan muka yi marking ɗin tsakiyarsa, muka rubuta OB ɗinmu, order block kenan, sai muka sami entry. To babban entry mu, bayan mun samu mun shiga, ina ne ya kamata ya fara zama target ɗinmu ko inda za mu ɗauki partial? In aka ce partial, ana nufin idan kasuwa ta yi maka running, in ka buɗe position biyu zuwa uku, so ka ɗan ɗauki wani abu ka ajiye, ka kulle wani position ɗin, ka ƙara wasu su je su daki TP. Misali nan gurin, kun ga wannan sell side liquidity, buy side liquidity ne, daga gurinsa kasuwar za ta juya ɗaya kenan. So wannan ƙaramin time frame ne kenan bayan kayi analysis ɗinka. Wannan ba mu zo kan top down analysis ba balle ku gane. So kun ga wannan ma buy side liquidity ne, wannan ma buy side liquidity ne, sai wanda ya maka dole kasuwar sai ta zo ta ɗauki waɗannan liquidity za ta juya. So kun gani, so wannan shine kawai buy side liquidity, ba wani abu ba. Yanzu mu zo mu cire wannan sell side ɗin tukunna mu gani, sai fi ba mu full action. So yanzu misali za mu saka long position ɗinmu. Idan ka saka long position ɗinka, in ka saka long position ɗinka misali daga nan gurin, stop loss ɗinka iya nan. So kaga idan kasuwar ta zo nan, za ka iya dole in dai da liquidity, ita kasuwa duk wani abu da kasuwa ta gani za ta iya yadda shi ta ɗauki liquidity. Kasuwa tana respecting liquidity akan komai. To duk inda ka ji an ce, to waɗannan abin da yawanci muke kiransu shine buy side liquidity da kuma sell side liquidity. So wannan shine example na buy side liquidity da kuma sell side liquidity. Duk wani high da ka gani, to kasuwa tana zuwa ta ɗauke shi. So yanzu wannan kenan. Sai mu dawo kuma ɓangaren shi kuma sell side liquidity. To shi kuma sell side liquidity, kaddara ka sami entry a nan gurin, misali ka yi analysis ɗinka, ka sami entry a nan gurin. Abin da nake so ku gane, wannan fa the most important thing ne da ya kamata ku tsaya ku fahimta, saboda kasuwar tana respecting ɗin wannan abu. Duk wani abu da ka gani, kasuwar za ta iya ƙin respecting ɗinsa, ta je ta yi respecting ɗin liquidity. Sannan kuma kar ka je so ɗaya ka je Shi irin wannan abun za ka ga ana koya maka kamar ka rena abun. So once ka zo yi kuma, za ka ga ka abun iya baka wahala. So abun ba sauƙi bane da shi, a hankali a hankali ilimi yake shiga kan mutum. Ba wai da ka je ka gwada abu sau ɗaya ka ga ya ƙi maka aiki ba ka ce ba haka bane. Ka je ka tsallaka daga wannan strategy ka koma. So definitely in dai kana haka, so sai dai ka ga wasu suna nasara a kasuwar nan, amma kai ba za ka yi nasara ko ɗaya ba. So wannan shine abin da nake so mu fahimta. Kun ga nan gurin me ake ta ɗauka? Kun ga ana ta ɗaukan sell side liquidity. So wannan shine, wasu suna iya juyawa su ce a ba wani ya juya na saman ya ce masa buy side na. So ba suna ba ne, fahimtar abin shine abin da ya fi muhimmanci. In dai ka fahimci abin shine. So yanzu idan muka tsaya muka nutsu, menene ya faru a kasuwa? Kun ga dai wannan euro AUD ne, bari. So wannan B75 ne, kun ga yadda shi ma ya nuna a B25 kenan, volatility Deriv. So kun ga abin da ya nuna, me ya nuna? Bari mu koma 5 minutes, za a fi samun sa. Muna da issue ɗin network ne wallahi, sorry. So bari mu gani ya za mu kaya da abin. Akwai matsalar network da ke dare ne. So in ma network dai bai bamu dama ba, wannan shine ina tunanin abin da za mu yi. Na san dai an fahimci karatun, amma na so in ɗan ƙara nuna mana example ko da ɗaya ne wallahi. Bari mu je 15 minutes mu gani. To a nan nake sa ran gaskiya za mu tsaya a wannan bidiyon namu, saboda network ɗin ba ya iya ba mu haɗin kai mai abin da muke so. Amma dai wannan shine, na san kuma duka kun fahimta, kun nutsu, kun gane. So wannan shine yanda a koda yaushe za ka ɗauki wannan. Yanzu misali idan ka ɗau entry a nan gurin, misali, ok, ban ɗauka ba. Misali in ka ɗau entry a nan gurin, misali kaga akwai stop loss, akwai stop, akwai buy side liquidity a nan gurin. Misali kaga an ɗauki wannan, an ɗauki wannan, an ɗauki. So duk inda high yake liquidity ne. Misali bari mu jawo. So kaga nan wa kusan 4R, kusan 4R ya zai baka nan gurin. Ok, an ci SL kenan. Kun ga nan kusan 3.4R, so ya baka ya juya. So haka idan nan gurin aka zo, wannan dai shine yadda ake ɗaukan buy side liquidity da kuma sell side liquidity. So ga karatunmu na gaba kuma internal to external insha Allah, wanda daga nan kuma mun gama a ɓangaren liquidity. Ina tunanin daga nan dai mun gama a ɓangaren liquidity. In dai muka yi internal to external, so mun gama a ɓangaren liquidity insha Allah. Sai dai kuma me zan ce, sai dai kuma mu duba me za mu yi a next, sai mu ci gaba. So ga wanda ba su yi subscribe ba, su taimaka su yi mana subscribe, a yi comment, a yi like, a yi share. Mun gode, sai mun sake haɗuwa a next video, guys.